الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, ci gaba da karatunmu na Ashifa bi ta'arifi huquqi sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallama. Har yanzu muna cikin alkitabul awwal, shi ma a cikin shi albabul awwal, shi ma a cikin shi alfaslul awwal. Wannan fasali da yake cikin babi na farko na littafi na farko na Ashifa yana yi mana magana akan nassoshi na Alƙur'ani waɗanda suka zo daga Allah Tabaraka wa ta'ala, amma kawai abinda suka ƙunsa shine yabon manzan Allah daga Allah da kirari ga manzan Allah daga Allah. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu a cikin diwanin shi ko yake cewa qadathna alaihi rabbuna bi kalamihi famadha ala barhama yuthnihi hakiya fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun madad dahr la ya'ti li haqqi kama hiya sallallahu alaihi wasallam. Yace wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabe shi, qadasna alaihi rabbuna bi kalamihi, da zancen shi, wanda zancen Allah sifar Allah ne. Da haka yaban manzan Allah ya zo a sifar Allah, shine zancen Allah Alqur'ani. Sai ce to wanda sifar Allah ma yaban manzan Allah take yi, idan wani ya ce zai yabi manzan Allah, shin me zai ce? Don haka Shehu Ibrahim ya ce famaza ala barhama yuthnika hakiya ko yuthnihi hakiya fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilu madad dahri la ya'ti bi haqqi kama hiya sallallahu alaihi wasallam. A za mu tashi a irin nuskan da ke hannuna, shafi na 23, inda Alqadi Iyad yake cewa wa qala Allah ta'ala Allahu nuru samawati wal ard ila akhir al-aya. Qala Ka'ab al-Ahbar wa Ibn Jubayr al-muradu bin nur ath-thani huna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu ta'ala mathal nurihi ay nuru Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Sahal ibn Abdullah al-ma'na Allahu hadi ahli samawati wal ard. Thumma qala mathal nuri Muhammadin idh kana mustawda'an fil aslabi kamishkatin sifatuha kaza wa kaza, wa arada bil misbahi qalbahu والزجاجة صدره، أي كأنه كوكب دري لما فيه من الإيمان والحكمة، يوقد من شجرة مباركة، أي من نور إبراهيم عليه الصلاة والسلام. وضرب المثل بالشجرة المباركة. وقوله يكاد زيتها يضيء، أي تكاد نبوة محمد صلى الله عليه وسلم تبين للناس قبل كلامه كهذا الزيت. وقد قيل في هذه الآية غير هذا والله أعلم. Yace wa qala Allah ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana cewa Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar Nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas wallahu bikulli shay'in alim. Wannan aya, Alƙali Iyad yana kallon ita ma ta zo ne ƙunshe da yabon manzon Allah da ambatan matsayi na Annabi Muhammad. Allah tabaraka wa ta'ala ce Allahu nuru samawati wal ard. Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci kanshi da annur, shine hasken sammai da ƙasai. Sai ce mathalu nurihi, kwatankwacin hasken shi. Nan annur, damirin na nurihi a'idun ila man? Sai Alƙali Iyad ya ce malamai da yawa sun tafi haza damiru ya'udu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka almuradu bin nur sani huwa sayyiduna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Anan akwai wani abu da ke ƙunshi a cikin wannan. Idan muka ɗau wannan fasarar, sai mu ce Alƙali Iyad yana istidlali da wannan ayar. Ka san a baya daman ya kawo mana yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna daga sunayen shi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Kaga ar-ra'ufu ar-rahimu Allah, ar-ra'ufu ar-rahimu manzan Allah. To a nan ma yana so ya ce mana Allahu huwa nur wa rasulullahi kadhalika nur. Shine abin da yake so nuna mana. Allahu nuru samawati wal ard, samma Allahu tabaraka wa ta'ala nafsahu nuran, mathalu nurihi fasamma rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam nuran kadhalik. Dan a nan gaba ma zai kawo mana wata aya da za ta ƙara fayyace mana da wannan ma'anar cewa qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Kaga a nan qad ja'akum minallahi nurun, manzon Allah ake nufi ba alqur'ani ba, domin wa kitabun, manzon Allah ya zo tare da littafi. Ashe nan annur manzon Allah ake nufi, annur Allahu. Da aka dilala na farko da za mu ɗauka a nan. Abu na biyu da zai nuna mana girman manzan Allah a cikin wannan ayar da Alƙali Iyad ya kawo shine mathalu nurihi. A ka'idar Larabci ba a ambata damiri sai idan an riga ambaci suna. Da haka Allahu nuru samawati mathalu nurihi, to a nan Allahu aka ambata ba manzan Allah ba. Allahu nuru samawati wal ard, sai aka ce mathalu nurihi, sai aka ce kuma nurihi ɗin nan ad-damir ya'udu ila rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ba tare ku da an riga an ambaci sunan shi ba kafin yanzu. To a nan shine a gaba kaɗan zai kawo mana cewa ai daman Allah tabaraka wa ta'ala yana haɗa damirin shi da damirin manzo Allah, sai ya ba su damiri ɗaya, da Allahu da Muhammadu sai ya ba su damiri ɗaya. Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, ba an yurduhu ma ba. Da haka nan damirin ya'udu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba zai nuna mana kai ka ce Allah tabaraka wa ta'ala la yukhatibu ahadan illa rasulullah, kaman Allah baya zance da kowa sai Annabi Muhammad. Da duk inda ka ji wani zamiri na wani wanda ba ambata ba, to wannan abin ambatan nan na Allah da tun azal, inna Allahu mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, wannan abin ambatan na tun azal shine abin da zaka kawo ka aje, shine Annabi Muhammad. Da haka shine abin da yake nuni zuwa gare sai ce qala Ka'abul Ahbar. Ka'abul Ahbar, kamar yadda muka sani, a abin da ya fi rinjaye tabi'i ne, ya riski zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma bai ga manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kuma bai musulunta ba har sai bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ya zo ya musulunta a zamanin Sayyiduna Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin yana khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko da yake wasu suna cewa ya musulunta a zamanin khalifancin Sayyidina Umar ne. Ala ayyi hal, abinda kawai ake so a ɗauke maka shine sahabantaka shi. Ta shi ba sahabi ba ne, ko ya musulunta zamanin Sayyidina Abubakar ne, ko ya musulunta zamanin Sayyidina Umar ne, ma'ana dai ya musulunta bayan wucewar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan bai zama sahabi ba, sai dai a ambace shi da tabi'i. Dan haka Ka'abul Ahbar tabi'i ne, kuma ɗaya ne daga cikin manyan malamai wanda suka san Attaura tun kafin ya musulunta. Da haka da yawa ana an san ilimoma na Attaura a wurin shi. A wannan ne ma ya sanya har wasu malamai suka ɗan yi maganganu akan shi cewa ana yawan samun Isra'iliyat a labarurrukan shi, a ruwayoyin shi, saboda yana cakuɗawa da ilimin da yake da shi na Attaura. Amma mu sani, idan aka samu wani riwaya daga Ka'abul Ahbar, ko da daga Attaura ne misali, to ba abin da za a yi gaggawar mayarwa ba ne, domin Ka'abul Ahbar ya musulunta, ya kyautata musuluncin shi, ya kyautata imanin shi, ko malami ne. Don haka ko da zai ɗauko wata riwaya daga Attaura, ba zai ɗauko abin da zai ci karo da Alƙur'ani da sunnar manzan Allah ba. Ma'ana, ba zai ɗauko daga Attaura abin da ya tabbata shari'ar manzan Allah ta shafe shi ba kuma ya kawo shi a yi hukunci. A'a, za ka iske ko da daga Attaura ɗin ya ɗauko, ya ɗauko wani abu wanda dama akwai shi a shari'ar Annabi Muhammadu, sai ya ɗauko wani nassi a Attaura sai ya ƙarfafe shi cewa ai daman wannan haka take, inna yana cikin littafin Annabi Musa, kuma manzan Allah ya zo ya ƙare masa tamfi. Kaga ya zama ya ƙara samun ƙarfi, shari'a ce ta Annabi Musa wadda manzan Allah ya wasainin. Ashe ba yana kawowa ba ne abinda daman ya tabbata shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta goge shi kuma sai je ruwaito. Wannan da yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu kalla. Na faɗi wannan saboda abubuwan da ake maganganu akan shi Ka'abul Ahbar, Allah ya ƙara masa yadda. Sai ce shi Ka'abul Ahbar da Ibn Jubair suna cewa al-muradu bin nur thani huna Muhammad. An-nur na biyu da ya zo a cikin ayar bayan Allahu nuru samawati wal ard shine an-nurul awwal kenan, nuru samawati. Mathalu nurihi shine an-nuru thani, yana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu ta'ala mathalu nurihi ay nuru Muhammadin. Yace kenan abinda zamu fahimta a cikin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da yace masal nurihi, yana nufin kwatankwacin hasken Annabi Muhammad. Wa qala Sahal ibn Abdullahi al ma'ana Allahu hadi ahli samawati wal ard. Thumma qala mathalu nuri Muhammadin idh kana mustawda'an fil aslabi kamishkatin sifatuha kaza. Sahal ibn Abdullahi yana cewa ma'anan shi da yace Allahu nuru samawati, ma'ana Allahu hadis samawati wal ard. Allah shine mai shiryar da halittun da ke cikin sama da halittun da ke cikin ƙasa. Duk in ka ga shiriya daga Allah ne tabaraka wa ta'ala, ma'anan haske din daman kenan. Yahdillahu li nurihi man yasha. Ashe dama ana samun shiriya ne ta dalilin haske. Daman shi amfanin haske dan ya haska maka hanya ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addini na na musulunci addini ne wanda yake a tsakiyar haske. Taraktukum alal mahajjatil bayda'a lailuha kanahariha, in kai kadau, ko lailiha kanahariha in kai adafi, ko in kai badal. Taraktukum alal mahajjatil bayda, in ka sa sifa lailiha kanahariha sai ka ce, sai kai kasran shi, ko a lailiha kanahariha la yazighu anha illa hali. Yace sun maƙala, sai Allah ya ce mathalu nuri Muhammadin, kwatankwacin hasken Annabi Muhammadu, iskanin mustawda'an fil aslabi, a lokacin matun da yake abin ajiyewa a cikin tsatso tun kafin ma a haifi manzon Allah kenan, kamishkatin. Wato yana so ya kwatanta mana shi a Sahal ibn Abdullahi a yadda ya fahimci wannan ayar da yadda yake mata fassara, yana so ya ce mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tun da Allah ya halicce shi, ya halicce shi a matsayin haske. Wannan fassarar tashi hadisin a Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, Yana ƙarfafar wannan ma'anar. Wanda ya zo ce, ya Rasulullahi, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, akhbirni an awwali shay'in khalaqahu Allah. Qala awwalu ma khalaqa Allah nura nabiyyika ya Jabir. Cewa Jabir ibn Abdullahi al-Ansari ya zo ce, ya ma'aikin Allah, ya wanda nake fansa shi da uwata da ubana. Ma'anan wannan kalmar fa da sahabbai suke faɗa wa Annabi Muhammad, suna nufin ka san dai ɗan adam ba wanda yake da minna akan shi a duniya kamar waɗanda suka haife shi. Ko mun butulcin shi ko ya san ba wanda suka mai alheri kamar mahaifin shi, ko mun butulcin mutumin nan. Dan haka idan suka zo suka ce, ya Rasulullah, mun fifita ka, mun fanshe ka da iyayenmu da suka haife mu, ma'anan shi duk yadda ake ganin amfanin uba wanda da uwa waɗanda su ne asali na a samuwa, ba su kai ka ba ya Rasulullahi, domin kai ne asalin asali a samuwa. Abu na biyu, iyaye suna da haƙƙi na a ba su kariya fiye da kowa a duniya. To sai sabai su ce, ya Rasulullahi, wallahi duk wanda haƙƙin da iyayenmu suke da shi, da yau za a ce ga haƙƙin ba da kariya gare ka da kariya ga iyayenmu, za mu ɗau rayukan iyayen namu mu bayar don kai ka zauna lafiya. Haka zalika ɗa ba abin da yake so a duniya kamar iyayen shi. In suka zo suka ce fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, suna nufin ya Rasulullahi, duk sanda ɗa yake yi wa mahaifi, mun shirya za mu saba wa mahaifin a kanka ya Rasulullah. Da haka wannan kalmar da sahabbai su yau faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana kunshe da sako. Muna yawan karanta muna wucewa, ba ma gane saƙon da sahabbai suke isar mana a lokacin da suka tsaya gaban manzon Allah suka ce, ya Rasulullahi, fidaka abi wa ummi. To haka Jabir ibn Abdullah al-Ansari shi ma maimaita cewa ina roƙonka ka faɗa mun menene farkon abin da Allah ya halitta. Sai sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabir. Farkon abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya fara halitta shine hasken annabin nan naka dai da kake wa tambaya, sallallahu alaihi wasallam. Malaman hadisi sun dira akan wannan hadisin wajen raunana shi a isnadi. Su kuma wasu da Allah ya jarabce su da wata cuta, dan zan iya cewa cuta, domin duk hadisin da aka ruwaito, in dai wannan hadisin ya yi dilala, ya yi nuni zuwa ga girman manzan Allah, to ba za su taɓa samun nutsuwa ba sai sun nemo wani dalili da zai raunana hadisin. In aka buga aka buga aka ce ga dalilan da suka raunana, ga dalilan da suka inganta, kuma wannan daga darajar manzan Allah ne da Allah a wajen mumini, sai aka yi maka riwaya, a cikin riwayar akwai daga darajar manzan Allah, akwai faɗin falalar manzan Allah, sai aka ce to wannan zancen wasu sun ce ya inganta ga dalili, wasu sun ce yana da rauni ga dalili. Da Allah kai mumini wanda zai fi maka daɗi? Ka ɗauki wanda suka inganta ko ka ɗauki wanda suka raunana? Wanda suka inganta. To sai aka samu wani shi kuma daga inda aka ce wasu sun inganta wasu sun raunana, to yana ɓangaren wanda suka raunana in dai abin ya shafi daga darajar manzon Allah. A daidai lokacin da da za a samu wata riwaya da za ta taɓa janabin manzon Allah, sai a ci karo wasu sun inganta wasu sun raunana, sai ya yi maza sai ya ɗauki ɓangaren wanda suka inganta don a liƙa wa annabi wannan riwaya da ta taɓa janabin shi. Ƙaramin misali dai, kullum muna buga misali da hadisin inna abi wa abaka. Wani yana nan shi ba abin da ya fi sha'awa kamar a zo a ce wannan hadisin ya inganta kuma ba tawili. Shi wannan shi kaɗai ya shirya ya faɗa da kowa akan wannan ma'anar. Wai ma'anan shi idan ya tabbatar da ingancin hadisin ya kore tawili, abinda kawai yake so a isa shi nashi iyayen suna aljanna, iyayen manzo Allah suna wani wuri. In aka samu wannan ma'anar ta fito hadisi, shi buƙatar shi biya. A daidai lokacin da in aka ruwaito masa cewa farkon abin da Allah ya halitta shine Ko kuma kai a ruwaito masa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tada masa mahaifan shi bayan wafati, bayan annabta, sun anshi musulunci a hannun shi, sun jaddada imaninsu a hannun shi. Sai ce akwai wanda suka inganta, akwai wanda suka raunata wannan ruwa. Da Allah, wacce za ta mumini daɗi? Ka kaddara ma a ce mahaifa Annabi sun yi wafati a irin waccan ma'anar. Sai aka ce to ga wata riwaya ta ce an tada mai su sun yi imani. Sai aka ce wasu sun inganta sun ruwaito, wasu sun raunana. To a wurin waɗancan mutanen ba wai an raunana ba, sunan wannan hadisin ma nabin ƙarya, wancan na farkon shine daidai. So da shi ya isar masa da wani saƙon da yake sha'awa. Yau da za a je a ruwaito cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya taɓa yin bawali a tsaye, to fa shi ya samu hadisi. Ba ku yadda za ka yi ka ce masa hadisin nan akwai wata ma'ana, a akwai wani dalili, a yana da rauni. A daidai lokacin da aka yi wannan riwayar hadisin daga Huzaifatu ibn al-Yaman, ina zato shine rawin hadisin, sai aka samu wani hadisi daga Sayyida Aisha, ita kuma ta ce duk mutumin da ya ce maka manzan Allah ya taɓa yin bawali a tsaye ko sau ɗaya a rayuwar shi, to ka ce injini Aisha ƙarya yake. Sai a wannan na Aisha ɗin wannan a bar shi baya da kyau, wancan ɗin dai shi ne mai kyau, saboda a na Aishar ana ɗaga daraja Annabi, a wancan ɗin akwai ɗan wani abu, to shi wancan ɗin ya fi so. Don haka irin masu wannan tunanin su sun madira akan hadisin Jabir ɗin nan na awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabir, sun ce ƙarya ne ma, maudu'in hadisi ne ma, ba wai maganar da'ifi, maudu'i. To amma ko hanyoyin riwaya na isnadi ba su inganta shi ba a lafazi, ma'anan shi in aka koma Qur'ani tabbatacciya ce, da dalilai na ayoyi aƙalla guda uku. Abinda hadisin ya ce, farkon abin da Allah ya fara halitta shine hasken Annabi Muhammad. A nan magana biyu ce: kasancewar Annabi haske ne, na biyu kasancewar shi ne farkon halitta. Wannan hadisin abu biyu haɗa mana. To wanne kake inkari? Kasancewar shi haske kake inkari? Sai mu ce to mu aje hadisin, aya ta fanshi hadisin. Qad ja'akum minallahi nurun. Ashe wa ya fara ambatan manzon Allah da haske? Allah. Kafin Annabi ya maimaita wa Jabir shani haske ne, Allah ne ya gaya wa manzon Allah ce kai haske ne ya Rasulullah. Kuma ka kalli yadda ayar ta ce qad ja'akum minallahi nurun, qad ja'akum kum. Ka kalli khitab din kai, wato fasahan Qur'ani daban ne. Qad ja'akum, haske ya zo muku ku. To a nan duk wanda ya ce a shi a wurin shi ba haske ba ne, ba da shi Allah yake magana ba. Kai da Allah yake magana da kai, sai ka yarda Annabi Muhammadu haske ne ka shiga cikin da'irar waɗanda ake wa firar. Da ka ce ba haske ba ne, ka fita daga cikin labarin. Ko daman to labarin da wa Allah yake yi? Da muminai. Da muminai. Da haka duk wanda ya ce manzo Allah ba haske ba ne, ya fita daga da'irar wanda ake fira da su. Su waye? Muminai. Daga mujarradin radda mutum yayi inkarin Annabi Muhammadu haske ne, kamar yana ce to ai dama an ce hasken nan muminai ne hasken ya zo wa, ni Muhammad da Abdullahi ne ya zo mini. To kai ka fita daga can, za a neme ka a wani layi ne, kai ma za a samu layinka. Daka aya in ka kore hadisin, aya ta tabbatar da nuraniyar manzon Allah. To yanzu me ya rage? Gabacin halitta shi. A ai mu hadisin da ya zo mana ingantacce shine awwalu ma khalaqa Allahu al-qalama, ko Allah ya fara halittar alqalam ko? To malaman da suka san abin da suke yi, in suka karli abubuwan suka harhaɗa, sai su ce to an samu riwayar abin da Allah ya fara halitta shine kalamu, an samu riwayar abin da Allah ya fara halitta shine kaza, duk sai a tattara. To daman malaman usulul fiqh suna cewa aljamu aula min tarjihi. Idan aka samu cin karo, ta'arudul adilla, abin da ake fara ƙoƙari shine a hada su, sai idan sun ki haɗuwa sai a yi tarjihi. In an kasa samun hanyoyin tarjihi sai a yi waqfu, ko ba haka ba ne? To sai malamai su ce a'a, Farkon abin da Allah ya fara halitta itlaqan shine hasken manzan Allah. Da ya tashi daga hasken manzan Allah zai yi halittu, in ya so sai aka halicci alƙalam ɗin. Da haka alƙalamu shine farkon abin da aka fara halitta daga hasken manzan Allah bayan Allah ya samar da hasken manzan Allah. Magana ta fito? Idan kuma ka ce me zai ƙarfafi wannan, sai mu ce ayan Ƙur'ani. Ayan Ƙur'ani. Da Allah ƙalamu bawa Allah ne ko ba bawa ba ne? Akwai wani abu da ba bawa ba? Domin Alƙur'ani ya ce mana in kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abdan. Kowa da ka sani sunan shi abdu. Mun gane wannan? A ciki an fidda kalamu? Duk wani abu da zaka ce Allah shi ya fara halitta, an fidda shi ko yana cikin? Yana ciki. To sai muka ji in aka tara ibadu duka, sai mu ji manzo Allah ya ce kul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Duk abin da sunan shi abdu ba rabbu ba, to ni ne farkon wannan abu. Aya ce ko tana tawili? Ashe manzo Allah ya tabbatar, Qur'ani ya tabbatar mana da awwaliyar halittar manzon Allah, ko kamar yadda ɗayan aya ta tabbatar mana da nuraniyar manzon Allah, qad ja'akum minallahi nur. Haka ne? To ashe wannan hadisin ko da ba'ifi ne a isnadi, to ingantacce ne a ma'ana, ayoyi ne aka hada. Manzon Allah haske ne, kuma manzon Allah shine farkon abin da Allah ya halitta a cikin halittu gabaki ɗaya. Ashe a mun dai gode wa Allah. A sai ce to da haka wannan Salim ibn Abdullahi yana karfafar cewa manzon Allah haske ne. Shi ya sanya ya ce ma'anan shi masalu nuri Muhammadin iskana mustauda'an fil aslabi. Lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala yake halittar ɗan adam da abin da yake halitta shi, inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, ko thumma yursalu ilayhi al-malaku fayanfukhu fihi ar-ruha fayu'maru bi arba'in, zuwa ƙarshen hadisi. To shi Annabi Muhammad, in Allah ya tashi halittar shi, haske ne kawai yake intikali daga can zuwa nan. Lam yazalillahu yanqulni min al-aslabi tahirati ila al-arhami zakiyati. Allah bai gushe ba yana ciro ni daga tsatsarkan tsatso, sai ya kai ni ajiya zuwa tsarkakakkiyar mahaifa, tun daga Annabi Adamu har mahaifa na guda biyu da suka haife ni. Haka manzo Allah ya faɗa. Yanquluni. Ashe daman da kaji naqlu, wani abu ne a yajiyayya yake ɗauka shi daga nan zuwa ina? Zuwa nan. Shine naqlu, ko ba haka ba ne? Da haka manzo Allah ya ni naƙali na Allah ya riƙa yi cirata ta daga nan zuwa can, dan ni kayan ajiya ne, wani haske ne ajiyayye. Ina hadisin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Mahaifiyar shi sai da Amina, Allah ya kara mata yadda, ta ce da za ta haifi manzon Allah, mai ta ga ya faɗo gabanta? Haske. Adaat biha usur Sham, daga nan sai da na ga Syria saboda hasken. Ashe daman manzon Allah haske ne aka yi ta ajewa daga nan zuwa nan, shi yasa da za a haife shi haske aka gani. Da za a haife shi haske aka gani. Don haka alaihi salatu wassalam. Sannan Sayyidina Al-Abbas, ammun manzon Allah, ya zo ya karanta a gaban manzon Allah. Hatta malamin da waɗancan mutanen suka fi yadda da shi a cikin malaman tafsiri, Ibn Kathir, ya nakalta wannan cikin Al-Bidaya wa Nihaya. Ibn Kathir. Sayyidina Al-Abbas ya zo ya zauna gaban manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, inni uridu an amtadi haka, ina so in gwada yabanka in ga in zan iya. Sai ce qul la faddallahu faka. To ammi, bismillah, faɗi, kar Allah sa bakin kai wawala. Me ya gaya manzan Allah? Sai ta min qabliha, tun kafin halitta, shine haɗin wannan. Min qabli an yakhluqa Allahu al-khalqa shine haɗin.
Dan duk abin da zaka ba wannan haɗin damiri ka ce ya'udu ilaiha, ba za ka samu ba in ba halitta ake nufi ba. Ce min qabliha ibta fi zilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu mutahharan. Kaji mutahharan tarkabu safina wa qad aljama nasran wa ahlihi algharaq. Yana mana ishara Sayyidina Abbas cewa manzan Allah ba yadda Allah yake halittan bayi ba ne ya halicci manzan Allah, shi ga yadda yake, wata ajiya ce da tinka Allah ya halicci duniya. Da ya zo ya halicci duniya ya yi hujubbai, sai ya sa manzan Allah ya biyo cikin wannan hujubban. Da ya halicci Annabi Adamu, sai ya saka hasken Annabi Adamu a cikin wannan tsatsan, hasken manzan Allah a cikin wannan tsatsan. Daga nan kuma sai ya ci gaba da tafiya. Sun mahabbatal bilada ihbitu minha jami'an. To haske ne manzan Allah, haske ne. Dalilan da za mu kawo na ƙur'ani da sunna da za su tabbatar da nuraniyar manzan Allah suna da yawa birjik. Kar ma ka ɓata mana lokaci akan hadisin Jabir ya inganta ko bai inganta ba, ko ka rushe mana isnadin shi, za mu tabbatar maka da ma'anar da abin da ya fi shi ƙarfi a wurinka, sallallahu alaihi wasallam. Sai ce kwatancin hasken manzan Allah yayin da Allah ya sanya shi abin ajiyawa a cikin tsatso na mahaifa kamar mishkat. Mishkat, an yi tafassarori da yawa akan ma'anar mishkat. Abinda malamanmu na soro suka fi fassara mana shine alkuki. An san alkuki? Mutanen da suka san alkuki, yanzu an daina yi. A ɗakunan mutanen da ne can can can, in aka gina za a ga wani lungu wajejen bakin ƙofa, an yi wani ɗan wuri, shi ba taga ba ne amma kamar wurin ajiya. To nan ne ake ajiyan fitilan kwai a lokacin a ci balbal, saboda ba kwai, an kunna lagwani, ba kwai da zai kare iska kuma a ga haske. Da haka ya suke yi? Sai su samu wani wuri wanda iska ba zai riƙa kaɗawa ba, sai su aje. Dan in aka aje shi a inda iska zai kaɗa, me zai faru? Za a yi ta fama da mutuwan shi, ana hurawa yana mutuwa. To wannan ma'ajiyar lungun nan da ake zuwa a aje wani haske, to shine mishkat, alkuki. To sai suke cewa Allah yana sufanta mahaifa da tsatso na magabatan da suka ɗauko manzo Allah kamar alkuki. Can sai a ɗauko wannan fitilar daga wannan tsatsan, daga wancan alkukin zuwa wannan. Shine abin da shi Abdullahi bin Salim bin Abdullahi yake son bayyana mana. Kamar yana ce Allah yana ce mana hasken manzan Allah lokacin da yake nakalin shi daga wannan tsatso zuwa wancan mahaifa, daga wancan mahaifa zuwa wancan tsatso, kamar fitila ne a cikin alkuki, wani dunkulallen wuri an kawo abin haske an aje. Sai ce wa arada bil misbahi qalbahu, da haka ka mishkatun fiha misbah. Al misbahu din kuma da ke cikin mishkatu din, ko dan kamishkatin fiha misbah, kaga ashe al misbahu ne cikin mishkatu. To wannan hasken menene? Shine zuciyar Annabi Muhammad. Fitilar da aka aje a wannan alkukin shine zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zujajatu, dan ya ce a kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, cikin wani glass. To wannan zuciyar ta manzon Allah wanda ita ce al misbahu din, al misbahu fi zujaja shine ƙirjin Annabi Muhammad. Az-zujajatu ka annaha kawkabun durri, gilas din in ka hango shi kaman wani tauraro mai tsananin haske. Me yasa ba a ce ka annahu shamsun ba? Me yasa ba a ce ka annahu qamarun ba? Sai aka ce ka annahu kawkabun. Wallahu alam. Amma ta yiwu saboda rana tana fitowa ta faɗi, ko falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbul afilin.
Falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi, falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min ad-dallin. Falamma ra'a al-qamar, falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar. Falamma, kaga tayi ufuli, an ganta ta gushe. Wata fa yana raguwa, yana karuwa. Sai Allah ce ka annahu kawkabun durri. Na san wani zai tambaye ni sai ce to ai shi ma kawkabu din da shi ka fara, ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala. To a hakika tauraro baya gushewa, kaɗai idan ya haɗu da hasken rana sai ya zama kai ranan da ke yafi kusa da kai akan tauraron, sai ya hana maka ganin, sai ya sha makance maka ganin hasken tauraro. Amma shi tauraro abu ne tsayayye da baya canjawa. Da haka sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sifanta sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko ya sifanta wannan zujaja din, azujajatu ka annahu kawkabun durri. Sai ce dan me? Lima fihi min al-iman wal hikma, saboda abin da Allah ya kunsa a cikin wannan ƙirjin na hikima da imani. Yuqadu min shajaratin mubaraka. Wannan alkuki din, wannan fitilan ana ƙara masa haske kamar fitilun da, fitilan ruwa. An san fitilan ruwa ko? Ni ma dai ba sosai na santa ba, amma dai na santa kamar da ɗan shekarun na wasu ɗan na ɗan jima kaɗan. Irin fitilar da za ka gani da sai ana mata wani haka, ana ziga ta. In aka daɗe ba a ziga ba za ga haske yana raguwa. An jima sai a ƙara pumping ɗinta, sai ga ana pumping ɗinta haske yana ƙaruwa. Wasu ba su santa ba. To wannan abin shine iqadi, wato ayi ta ƙara masu yana samun hasken shi. To shine yuqadu min shajaratin mubaraka. To a nan sai suka ce shajara mubaraka din ana nufin Annabi Ibrahim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmama Annabi Ibrahim da yawa. Shi ya sanya idan Allah tabaraka wa ta'ala yana so ya faɗa wa manzo Allah wani abu ya ji daɗi, sai ya haɗa da Annabi Ibrahim. Shine kawai dalili. Wani ya taɓa zuwa ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya khairal bariyati, sai ce zaka Ibrahim. Haka Annabi alaihi salatu wasallam, ya mafificin halitta duka, sai ce wannan Ibrahim kenan. To wasu ka san idan Annabi ya magana, sufaye suna ɗaukar ishara. To kuma daman haka ne, ita akwai abubuwan a matsayin manzo Allah sai dai ishara. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu ma yake faɗa a diwani asikhli isharati fa inni lam abu bi sirri habibin. To sufaye da haka irin wannan, a lokacin da wani zai ji kamar manzo Allah ya nuna akwai wani fifiko na Annabi Ibrahim ko na annabi akan shi, su kuma sai su yi dariya su ce to mun gane. Idan ya khairal bariyati sai ce zaka Ibrahimu, ya mafificin halitta sai ce ai Annabi Ibrahim kenan. Wani sai ɗauka kenan Annabi Ibrahim ya fi manzo Allah. Su ko malamanmu na sufa sai suka yi dariya suka ce mun gane ma'anan shi, ya shugaban halitta, sai ce zaka Ibrahim, wannan ai matsayin Ibrahim ne. To kai fa? Ce ni ina da wani matsayin da ya wuce wannan. Shine ma'anan, ni ina da wani matsayin da ya wuce wannan. Tunda in ba haka ba, khairal bariyati din ba shi za mu je mu ritsa ranar lahira ba mu ce ayi ceto, ce wallahi ba zan iya ba. Yana a khairal bariyati, ashe yana nufin wannan matsayin Ibrahimu ne. Ina da wani matsayin da ya wuce wannan, ku bari mu haɗa a babban taron maulidin duniya, ba na ƙasa ba, shine tashi alƙiyama. Ina yawan faɗa, tashi alƙiyama wallahi babban taron maulidin duniya ne za a yi, kowa sai ya halarci taron. Wai in an zama maulidi, menene ake yi a wurin maulidi? Ba a faɗin matsayin manzon Allah ba, a faɗa ma ka ji ko? To ranar lahira za a faɗa ma ka ji ka gani ne. Shi ko gani ai ya kori ji, masu ma'ukal iya laysa al-khabaru kal mu'ayana. A lokacin da duk wani babba sai da ya zo wurin, ko duk wanda ake zaton ya isa sai da aka zo aka ce gwada, sai ce a wallahi ba dai ni ba. Ana ta zagaye zagaye, in aka zo wajen manzon Allah me yake cewa? Ana laha. Wahala kuka ba kanku, damar ranar ta wuce, dan ni aka kirkire ta, damar ranar ta wuce. Sallallahu alaihi wasallam, ana laha. Haka idan ka ji an kawo irin wannan cewa wai hasken manzo Allah ana iƙadin shi ne daga hasken Annabi Ibrahim, a'a, kawai Manzo Allah ya girmama Annabi Ibrahim da yawa, da haka sai Allah yake girmamawa. Shi ya sanya ko salati ma da aka ce alimna kaifa nusallimu alayka fa kaifa nusalli alayka ya Rasulullah, sai ce qulu Allahumma salli ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim. Shikenan. Amma ka manta da aka je Isra'i da Mi'raji aka riƙa raba mutane, kai annabi wani tsaya sama ta kaza, kai annabi wani tsaya sama ta kaza. Wane ne a kolin sammai duka? Ba Annabi Ibrahim ba? Aka zo ana bin layi, ana bin layi. Da aka zo wajen Annabi Ibrahim tafiya ta ƙare. In Annabi Musa yana sama ta ƙasa da Annabi Ibrahim, Annabi Harun yana sama ta ƙasa da Annabi Musa, Annabi Yusuf yana ƙasa sama ta ƙasa, wato suna yau ƙasa ƙasa ko yau shi manzo Allah sama sama yake yi. Da yana sama sama da ya zo suka yi kunnen doki da Annabi Ibrahim ya tsaya a gaba yayi. Da gaya maka in ma kana ji ana wannan kawai manzo Allah ya girmama Annabi Ibrahim ne. Da ya dawo ya roƙe shi, kar dai an manta da mu ya Rasulullah, ce ba zan manta da kai ba kakana, zan yi maka wani gurbi a addini na kowa sai ya ci tuna ka. Da ya zo sai ce to sunan da babana Annabi Ibrahim ya zaɓo wa ‘ya'yan shi shine Islamu, to da haka ni ma yanzu ɗan shi ne, sunan addini na Islamu, saboda girmama Annabi Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi haza. In za ku mun salati ku ce irin na Ibrahimu. Kaga yanzu daga yau ila yawmil qiyamati suna Annabi Ibrahim ba zai taɓa mantuwa ba har cikin ibada. Dan in kai sallah sai kai salati, salatin nan Ibrahimi, Ibrahimi ɗin nan an wanzar da suna Annabi Ibrahimu ne. To da haka dan an ce a maka an yi iƙadin hasken manzon Allah daga hasken Annabi Ibrahim, kawai dai ana girmama Annabi Ibrahim ne alaihi salam, kuma ya cancanci a girmama shi saboda abul anbiya ne alaihi salatu wasalam. Akalla yana cikin waɗanda suka ɗauko hasken manzon Allah. To duk wanda ya ɗauki hasken manzon Allah, in dai ba ga wanda ya taɗe ba, ai ba zai iya jifar wanda ya ɗau hasken manzon Allah da wani abun ɓaci ba. Abin da yasa nace in ba ga wanda ya taɓe ba, mun samu wanda suka taɓe din suka ce waɗanda suka amshi hasken na ƙarshe, last point da hasken ya sauka daga nan yayi inbilaji a duniya, sun ce Kate wa Kate. Kaga wannan shiƙawa ce. Ai min nur Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa duriba al-maslu bi shajarati mubaraka, sai aka buga a misalin Annabi Ibrahim da itaciya mai albarka. To kai kaga wani annabi da ya albarkan Annabi Ibrahim ne? Kai ka gani? Ƴaƴan shi guda nawa ne? Riwaya nawa ta ruwaito mana? Ba biyu ba ne? Ishaqu da Isma'il. Alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq. Annabawa. Annabi Ishaq ya haifi ‘ya'ya biyu, ɗaya Yaƙub annabi, ɗaya Isu, shi kuma sai ya zama shugaban, shi ya zama kakan duk waɗannan turawan da suke mulkan duniya ila yawmul qiyamati. Annabi Yaqub ya haifi ɗa 12 annabawa. Haka aka yi ta tahowa. Wannan tsatsan duk in ka ji annabi wani daga wannan tsatsan ne. Wani zai ce ina labarin Annabi Ismail, sai aka ce shi kuma sai aka bashi ɗaya tamkar da duka, sai aka bashi Annabi Muhammad. Da haka ashe idan an ce wa Annabi Ibrahim ash-shajarar mubaraka ba abu mamaki ba ne. Haka da mun yake alayhi salatu wassalam. Wa qawluhu yakadu zaytuha yudhi'u, ay takadu nubuwwatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabinu lin-nasi qabla kalamihi. Da Qur'ani ya ce yakadu zaituha, man wannan fitilar tun kafin ka cinna masa wuta ma kaman shi kadai ma ya isa ya haska maka ka gani, ba sai ka sanya wuta ba. Wato asalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce to a nan abin da ake nufi takadu nubuwatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sirrin da annabi ya riko tun kafin a aiko shi da manzanci sai da ya kusata mutane su gane annabi ne. To amma to me bambanci? Wai in tambaye mu, kana iya bambanta Annabi Muhammadu kafin annabta da Annabi Muhammadu bayan annabta? Kana iya bambanta shi? Abinda nake nufi da kana iya bambantawa, Kana iya cewa akwai wani naƙasu na annabi kafin annabta wanda sai bayan annabta ya cika? Ai da kan annabi kan ya zama annabi yana da ɗabi'a da hali iri kaza, sai da ya zama annabi ne sannan ya canza ya koma. Kana iya canjawa? To shine ma'ana ya kada zai ta hayo bi walau lam tamsasu nar. Annabi Muhammad ko ba a ce masa ka je ka kira mutane zuwa ga annabta ba, halayen shi ya isa ya zama annabta. So da ba hali ɗaya wanda additional ne bayan annabta, haka yake alaihi salatu wassalam. Da haka shi tun da ya zo da ba annabi ya zo. Shi yasa Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa rasulun minal maula wa Adamu lam yakun. Shi da mun tun da Allah ya halicce shi ma shi a annabi aka halicce shi, ba wai yana wani lokaci kafin annabta da wani lokaci bayan annabta ba. A'a, to ai shi abin da ya kamata mu sani, shi fa manzon Allah ba annabta ce ta girmama shi ba, shi ne ya girmama ta. Da haka ko da ka jana cewa kafin annabta, wai kafin ta samu girmama da raƙuwa da annabi. Duk da ake ce matsayin annabta da manzanci, saboda manzan Allah ya zo a annabi manzo, sai matsayin annabta ya fi dukkan matsayi. Da a ce wani matsayi ya zo ba wannan ba, to da wannan matsayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shine wannan matsayin da ya fi kowanne har annabta da manzanci. Ashe ba manzan Allah ba ne ya ɗaukaka da manzanci, manzancin ne ya ɗaukaka da annabi Muhammad. To in haka ne, ashe me bambancin manzan Allah kafin annabtar ta zo da bayan ta zo? To ai ko ta yi zamanta ma dai yana na a yadda yake alaihi salatu wassalam, yana nan a khairu khalqillahi kullihim. A takadu nubuwatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam lin-nasi qabla kalami. Ai ma'anan shi annabtar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta kusata ta bayyana ga mutane ma tun kafin yayi magana ya ce ni annabi. Ka haza zaiti, kamar yadda Allah ya kwatanta wannan mai din da yake shi ake sanyawa lagwanin da yake ba da haske. Sai Allah ya ce to ai man kawai tun kafin a sanya masa wutan shi kanshi ma kamar zai haska wa mutane, ba sai sun ma buƙaci an canya masa wuta ba. Wa qad qila fi hadhihi al-ayati ghayru hadha, wallahu a'lam. Ko da yake Alqadi Iyad ya ce akwai maganganu da malamai suka yi cikin fassarar wannan ayar wanda su ma ƙari ne akan wannan maganganun. To amma shi ya zaɓi wannan saboda munasaba, yana nuna mana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda daman shi ne babin wannan fasalin da abin da fasalin ya kunsa kenan. Alhamdulillah, ina ga saboda lokaci za mu takaita a haka. Da na so in ɗan yi tsokaci akan abin da ya shafi azumin da muka kai yau na Tasu'a da kuma Ashura gobe, musamman akan muzaharar Ashura da wasu 'yan uwa musulmi suke yi. Ko da ke na yi wannan maganar a huɗu ba ranar Juma'a. To almuhim dai abubuwa sun faru kamar yadda kowa ya sani na gila ta'addanci da aka yi wa iyalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zuri'an shi, ahlul bait, Sayyidina al-Husayn da jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, jikokin Sayyidina Ali da Sayyida Fatima, sama da mutum 17 wanda dukkan su mubasharatan jikokin manzan Allah, da aka musu kisa na wulakanci a irin wannan rana ta gobe. Waɗanda su ko Banu Hashim ne sama da mutum 80 da wani abu, waɗanda kuma cikin tawagar al'imamul Hussein ne sama da mutum 500. Ma'ana dai a wannan ranar an kashe mutum mumini sama da 600, kuma wanda yake riƙe da tutarsu shine jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da yasa na damu da yin magana irin wannan mawkifin, saboda mu sufaye a irin abubuwa na haka sai ka taru mana kallon kowanne ta fuskar shi. Akwai waɗanda suke ɗaukan wannan abin da ya faru a wani mahanga daban, wanda muna da Ɗan tunaninnika da shawarwari a kai, na misali muzaharan Ashura da abubuwan da ake yi a kai da sauransu, da yanke-yanken jiki da ake, da iface-iface, da yayyaga ko sa baƙaƙen kaya da abubuwa dai. Wannan abun Musulunci ba zai barara shi ba gaskiya. Ba abu ne da ya kamata kowa daga cikin mutanenmu ya sha'awa ba. Ba ya da wani gurbi a cikin Musulunci. Amma kuma kar wannan ya sanya mu ji cewa ba mu damu ko ba mugun aiki ba ne aka aikata cikin kisan waɗannan jagorori namu, jikokin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakika mugun aiki ne, kuma ƙaulan wahidan duk waɗanda suke da hannu a wannan gilar, dukkan malamanmu sun tafi akan cewa la'antar su ma ibada ce. La'antar su ma ibada ce, domin la'antar su ɗabbaka umarnin Ubangiji ne. Shi ko ɗabbaka umarnin Ubangiji ai shine ibada. Innal ladhina yuzuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa adda lahum azaban muhina. Allah ce masu cutar da Allah, masu cutar da manzan Allah, waɗannan mutanen da duniya da lahira Allah ya tsine musu. To yau kana ganin ka zana nau'ukan cutarwa ga Annabi Muhammadu, amma ka zo maganan kisan da aka ma jikokin shi ka ce wannan ba cutar da shi ba, wannan ba cutarwa ba ce ga manzo Allah. Zai yiwu? Ashe duk wanda ya ba da gudunmuwa, kai gudunmuwan nan ko da ta jin cewa ai ba komai ba ne dan an kashe su. Dalili, akwai waɗanda suke ganin cewa ai siyasa suka shiga, shi yasa aka kashe su. Dan haka harkan siyasa ne kawai. Abin ya wuce haka, har akwai masu ganin cewa, subhanallah, ban so ma in shiga cikin wannan matsalar, sai zama kamar ma na taya su isar da mummunan tunani a janibin jikokin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To hakika muna da matuƙar baƙin ciki, ko da yake mu al-Imam al-Busiri ya faɗa mana mu ba 10 ga wata ba ne Ashuran mu, kullum ma mu Ashura ne. Kullu yawmin wa kullu ardin li huzni fihi mu Karbala wa Ashura'u. Yace mu fa a wurin mu kowane gari da ka sani a duniya mu Karbala ne, inda ana maganan baƙin cikin abin da aka yi wa jikokin manzon Allah. Kowane wuni a rayuwar mu mu Ashura ne. Ma'anan shi a kowane gari da kowane wuni ba ma manta tashin hankalin da aka sanya al'ummar duniya cikin gilan da aka yi wa al'ummar jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya la'anci waɗanda suka yi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana ƙaunar ahlul baiti. Allah tabaraka wa ta'ala ya bar mu a tafarkin su, ya sanya muna cikin waɗanda za su cece mu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ban sani ba ko da tambaya, ko da ke lokacin sallah ya ja sosai. Na'am, akramakumullah. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Mai hukuncin wanda zai yi sallah, maimakon karatun Fatiha farko sai ya fara karatun sura aya 1 zuwa 2, sai ya tuna, sai ya dawo ya karanta Fatiha da sura ya ci gaba da sallah?
Yana tambaya wanda ya tada sallah, maimakon ya karanta Fatiha sai ya manta ya fara sura, sai bayan ya fara sai tuna ai bai yi Fatiha ba, sai ya dawo ya yi Fatiha, sannan sai ya yi sura, sai ya ruku. Ba komai, ba kabli, ba ba'adi, ba bacin sallah, sallar shi ta yi, ba komai insha Allah. Shikenan. Alhamdulillah, sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillah.